بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآتي وما أنتم بمعجزين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu a wannan yammaci ta Litinin, daren Talata kenan, daren 17 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1445, daidai da daren 27 ga watan 2, 2023 da huɗu miladiya in ya tabbata haka. Mun saba haɗuwa a cikin wannan masallaci namu mai albarka, masallacin tunawa da marigayi Sarkin Kofan Zazzau, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, da ke wannan anguwa ta Kogoro a Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, domin karatu a cikin littafin Tariqis Salihin ila Rabbil Alamin na babban malamin musulunci Sheikh Wahid Bali, Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Wannan kuma shine karatunmu na tara ko cikin jerin karatun da muke a wannan littafi mai albarka, kuma wannan shine zai zama ciko da cikawa da babin farko na babu fadlul wudu'i da muka ɗauko jerin giyan karatuttukan shi, wanda kitabu yana ƙarƙashin kitabu tahara. A ƙarƙashin kitabu tahara malamin ya buɗe wasu babubuka guda tara, inda a sati da ya gabata muka tumfaye karatu akan babi na tara, kuma wannan ita za ta zama darasinmu na ƙarshe a wannan babin, kuma ta iya yiwuwa ko kuma ya zama ta zama ita ce darasinmu na ƙarshe a karatunmu na wannan littafi, saboda karantowar watan Ramadana da ke gab da mu. Allah ya agaje mu da ƙarisawa da wannan wata mai albarka da imani da guzarin aikin alkhairi, kuma Allah ya karɓa mana. Wannan zai zama ita ce cikewa dangane da karatun kitabu tahara, inda muka yi alkawari bayan abin da muka karanta na falala, na daraja da martaba ga dukkanin wanda yake ƙoƙarin cika alaulan shi zai samu a ƙarƙashin babubuga faratar da ya gabata. Bayan abin da muka ji na nassoshi na Alƙur'ani da nassoshi na hadisan da shi malamin ya kawo a cikin littafin, mun yi ittifaƙin yau ya zama ita ce karatun ƙarshe wanda za ta ɗauko dukkanin waɗannan karatuttuka Na wannan babubbuka da muka ji, ya zama ta fassara shi ko ta aikata shi a aikace. Inda galibi mun yi karatunmu a cikin kitabu tahara, babu fadlul wudu'i, babu alwudu kaza, alwudu hilya, alwudu haka muka rinka ji ɗaya bayan ɗaya nassoshin hadisai da suka zo dangane da daraja da martaba da zai samu dukkanin wanda yake tsaye wajen kiyayewa da kyautatawa da cika alolan shi. To bayan abin da muka ji na nassoshi na alkhairai da tagomashi da zai samu, yana da buƙatan duk abin da muka ji na nassin alola daga manzo Allah sallama zai samu kaza, zai samu kaza, mun ji ne na nassosan falalanta. Amma zahiran hadisan da suka zo akan siffan alola irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama malamin bai kawo, sai dai ya kawo wani ba'abi ko wani sashi daga cikin sasussukan gaɓoɓi da ake wankewa da falalansu a lokacin da mutum ya zama yana alola. Wannan ya zama yana da buƙatan mu ɗauki ita kanta gaban alolan mu kalle ta a nassoshi na Alƙur'ani da hadisi, sannan kuma inda dama mu ɗauki wani gaba wanda yake da alaƙa da karantar da mu a aikace yanda shi alolan ake yi da kuma yaushe ne ake wayan gari a ce na yi alola ta cika, kuma sannan komai na alolan ya yi daidai ta yadda dukkanin waɗancan falalola da darajoja da muka ji zan samu. Wannan ita za ta cika wannan jinsa tamu, kuma ita za ta cika wancan babi namu da muka karanta a hadisan baya. Don ya zama na taƙaita mana zaman, na raba zaman gida biyu. Ɓangare na farko, dubi da kallo da wasu nassoshi na ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi magana akan ita karanta kanta alolar. Ɓangare na biyu shine aikata alolan a aikace da nufin ya zama abin da muka samu na birnin ilimi da abin da muka ji na nassosa, to ya zama kuma in za mu aikata a aikace ya za mu aikata. Waɗannan ɓangarora ƙwara biyu su za mu kalla a taƙaitaccen wannan zama da muke da shi a wannan zama namu na insha Allah. Don fara ko in ce buɗewa dangane da ɓangaren farko, sai in ce mana alola ibada ce da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mana kuma ya wajabta mana da ya zama wajibi ne mai ƙoƙari mu yi shi ko mu cika shi a lokacin da muka nufaci za mu yi ɗaya daga cikin rukuni daga cikin rukuni na addinin musulunci, ma'ana rukunin ibada ta sallah. Ya tabbata a hadisi ingantacce, hadisin Malik ibn Huwairith, shi da ‘yan uwan shi da suka zo suka zauna takaitaccen kwanaki, wasu ƙididdigaggun kwanaki a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin da suka zauna suka koyi wasu daga cikin ibadu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi. A lokacin da suka ɗau wasu kwanaki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tattaro su, ya kira su, ya tattara shi Malik ibn Huwairith da shi da ‘yan uwan shi, bayan tambayoyi da ya yi musu don ya ji su waye su a cikin garuruwansu, wasu irin matakai suke da shi, ya yanayin nauyi da suke da shi na iyalai a can da ya ji ko da ya tattara ya ji. Bayan ya gama sai musu nasiha, to yanzu ku tashi ku koma zuwa garinku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wasu wasiyoyi da ƙarƙashin shi ne zai zama guzuri na abin da za su ɗauka su je su karantar da al'umma abin da suka samu na darussa na zamantakewa tare da shi. Cikin abin da ya gaya musu shine wasallu kama ra'aytumuni usalli, kuma in kun koma wajen mutanenku to ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi a tsawon kwanakin da kuka zauna tare da mu. Wannan hadisi ita ce hadisin da duk lokacin da za ka yi magana akan kwaikwayo da bibiya ga manzo Allah su sallama a abin da yake da alaƙa da ibadan sallah, kwaikwayo gare shi, to zai wahala ka za ka ɗauko hadisin da ya fita wannan hadisi. Ma'ana hadisi ne wanda take ɗauke da wasu takaitattun kalmomi, amma kuma tana ƙunshe da ilimin da na iya cewa za ka iya rubuta ilimi mujalladi sama da 100 a ƙarƙashin wannan jimla na manzo Allah sallama da ya yi ma su Malik da cewa wa sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma in kun koma ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi tare da ku ko tare da sahabbaina. A nan gurin yake nuna maka ashe sallah ba ta cika sallah sai in ya zama an cirato sallan nan ta yanda aka samu daga ruwaya ingantacce cikin ruwayoyin da suka zo dangane da siffar sallah na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin jumlan wa sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ɗauki alola tsarki, ya ɗauki alola, ya ɗauki ita kanta sallan kanta, ya ɗauki dukkanin abin da yake da alaƙa da sallah na abin da ya shafi rukunai da sharaɗai da wajibai da sunnoni da mustahabbai da mandubai da makruhai da abubuwan da suke ma haramun ne, muharramai ne a yi su a sallah. Duk ƙarƙashin wannan kalmar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kama ra'aytumuni usalli. Idan mun gane wannan gaban, to ya isa ya nuna sadda mu ashe alola yana da alaƙa da sallah ta ko ta ko ina, kuma alola yana da alaƙa da ita kanta tsarki da muka fara magana a kanta, sannan yana da alaƙa da ita kanta alolan, sannan kuma yana da alaƙa da ita kanta sallah. Wannan shi zai nuna sadda mu ashe idan ba mu tsayi wajen kyautata tsarkinmu ba, to dalili ne cikin dalilan da zai sa alolanmu ba za ta cika ba kuma ba za ta karɓu ba. Idan kuma alola ba ta cika ba, ba ta karɓu ba, dalili ne cikin dalilan da sallan da muke gabatar ma Allah maɗaukin sarki to ba ma za ta cika ba, ballantana ya zama a karɓe ta. Shi yasa malamin da ya tashi buɗe wancan littafi nashi sai ce kitabu fahara, littafin da ya yi mana karatu ko zai maka karatu akan abin da ake kira da tsarki. Ashe tsarki baya nufin kawai in tashi in je bayi in yi bawali ko in yi gayaƙi in kyautata tsarki na, ba haka kawai yake nufi ba. Lallai babu shakka tsarki na nufin tsarkake kai daga dukkanin mafita ɗin nan guda biyu, kuma sannan na ɗaya daga cikin jimlan abin da ake kira da tsarki da tsarkaka, alwala na ɗaya daga ciki. Sannan na ɗaya daga cikin abin da ake kira da tsarki da tsarkaka, wanka na ibada shi ma yana ciki. To a lokacin da ya zama ka kyautata tsarkinka, a lokacin da ya zama ka kyautata alwalanka, a lokacin ne ake sa ran in ka yi sallah, sallan ta zama ta cika, sallan ta zama ta isa, ta zama sallan da za a kalle ta a sanya ta a cikin mizanin kyawawan ayyukanka da kake fatan su nauyaya a ranar tashin alkiyama a tura ka gidan aljanna. Allah ya sanya ni da ku a ciki. Wannan yake nuna ashe babu makawa, wajibi ne mu rinƙa bibiyan wannan ibada, ibada ta tsarki. Idan na ce tsarki ina nufin ta duka ɓangarora ƙwaya biyu, tsarki na dukkanin waɗannan mafita ƙwara biyu da kuma tsarkin da yake da alaƙa ta ibada ta wanka da kuma ibada ta alwala. Tun da karatunmu ya taƙaitu ne akan abin da ya shafi alwala, sai in ce mana in ka ɗauki ibada ta alwala ka ije ta a sikeli na shari'a, kai mata kallo ta kowane lungu da saƙo, za ka cidda alolan mutum ba zai fito ya zama ya cika ba sai in ya zama ya bibiyi abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwan guda uku kamar ka iya cewa su ne taraku daga cikin tarakun da in ka kiyaye su, ka kyautata su, ka riƙe su a wasiya na Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallama, to shine ake fatan duk lokacin da kai alola ake fatan alolan naka za ta cika. Turke na farko, ko in ce sharaɗi na farko, shine duba da dubi da umarnin Allah madaukin sarki na ajiya yi sallah da Allah madaukin sarki a cikin Alƙur'ani, a ayoyi daga cikin ayoyi na Alƙur'ani.
Amma ba na nufin ya zama na lissafo mana ko na rero mana ayoyin da suke da alaƙa da sallah. A'a, ina so in ɗauki ayar da ta yi magana akan alola, ta kuma nuna cikan sallah sharaɗi ne na cikan alola. Ubangiji ta'ala ya lissafo mana, ya nassanto mana a cikin Alƙur'ani. Ubangiji ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, har zuwa ƙarshen aya. Wannan aya aya ce wanda take shakundum da dukkanin lokacin da za ka yi magana wata mas'ala cikin masail fiqhiyya, musamman mas'alan da take da alaƙa da kyautata tsarki da alwala, to ita ce aya ƙwara ɗaya da Allah madaukakin sarki ya saukar ya nuna a cikin Alƙur'ani. Ubangiji ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, in har kun tsayu za ku gabatar da ibadan sallah, faghsilu wujuhakum, to ku wanke fusakunku, wamsahu wa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, da kuma hannayenku zuwa marafiqi, wamsahu bi ru'usikum, kuma in za ku yi shafa to ku yi shafa da kawunanku, wa arjulakum, kuma ku wanke ƙafanku, ila alka'baini, zuwa ga idan sahu. Wannan gaban ita ce gaban da ta tafi alola. Sauran abin da yake da alaka da ayan wasu darasi ne da wasu maudu'in da kila in darasi ko lokaci ya kai za mu zo kansu za mu yi magana. Kaman ka ce wannan ayan tana nuna maka sharaɗi ne cikin sharaɗin sallah sai da alola. To amma da Allah ya tashi gaya maka alolan, sai bai gaya maka yadda za a yi alolan ba, sai ya gaya maka wasu haske daga cikin hasakun da su ne alolan, sai ya haskaka maka wasu fitullu daga cikin fitullun da in an ce alola to su ake nufi. Su ne gaɓoɓi ƙwara nawa? Gaɓoɓi ƙwara huɗu ko biyar. Faghsilu wujuhakum, wanke fuska, wa aydiyakum ila al-marafiqi, wanke hannu zuwa marafiqai, wamsahu bi ru'usikum, shafan kai, wa arjulakum, da mene? Da wanke ƙafa. Shikenan an gama. Kisa a wajen jumhur idan suna magana akan farillan alwala suka ce su ne waɗannan guda huɗu. Wasu sukan ƙara da abin da ya tabbata a nassin hadisi na wanke ƙafa. Amma ba muna maganan wannan ba ne. Wannan haka Alƙur'ani ya dunkula ya baka cewa in za ka yi sallah ka yi alola, ya za ka yi alolan? Ga su waɗannan gaɓoɓi kawai za ka yi. Inda wannan gaɓan za ta cika, to shi kuma sai ka ga wajen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna maka ashe ba yanda za a yi ka fahimci Alƙur'ani in ba kana da alaƙa da mu da karatu na sunna ba. Wannan zai nuna maka ashe duk wanda ya zo yanzu yana tallan aƙidan tatsini, aƙidan qur'aniyyin na ƙarya, to wannan yana nuna maka shi ɗin ɓatacce ne, kuma yana kan hanyar ɓata ne, kuma abin da yake da'awa da kira da shi babu shakka kira ne da da'awa zuwa ga hanyar sheɗan, tafarkin sheɗan. Addinin da Allah ya turo, addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, addini ne da ya zo da alkitabu was sunna, addini ne da ya zo da ayoyin alqur'ani da bayanin ayoyin alqur'ani da ƙarin sharhi dangane da ayoyin alqur'ani. Shine je ka duba sunna, je ka duba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum ya ce ya tsaye maka shi kawai qur'ani yake bi, wannan ba daidai ba ne, ba kuma tafarkin gaskiya ba ne, ba tafarkin daidai ba ne. Lalle babu shakka da qur'ani da sunna haka suke, ɗan jumma ne da ɗan jummai, Hassan ne da Husaini. Ba ka gane ɗaya sai ka yi alaƙa da ɗaya. Ba zai yiwu ka gane ɗayan ya fito maka dara dara ba sai in ya zama ka ɗauko ɗayan ka sa shi. Na ɗaya daga cikin gaban da zai nuna da mu shine gaban abin da ya shafi alwala. Kaga a nan gurin abin da Allah ya ce in za ku yi sallah ku je ku wanke waɗannan gaɓaɓuwan. Shikenan sai mu ce shikenan alwala? A ba shikenan alwala ba.
Tunda Alƙur'ani ya ba mu a dunkule kuma ya ba mu wancan sharaɗin, akwai buƙatar lalle mu koma rayuwa da tafarki da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ai yayi alwala yayi sallah, to a rayuwar shi yayi alwala yayi sallah. Abin da za mu samu na nassoshin magana na manzo Allah ya ce ai kaza wajen alwala, da abin da za mu samu na aiki cewa ga manzo Allah sallama da zai zo da ya zo zai alwala ya aikata kaza ya aikata kaza, wannan ita ce sunnan da za mu ɗauko sai mu gwama da wancan nassin, sai addini mai fito a fili, sai mu gane mai musulunci ke nufi, mai tafarkin manzo Allah sallama take nufi. Don haka ya za mu gane wannan? Sai mu ɗauko wancan hadisin na sallu kama ra'aytumuni usalli. Ta yaya? Sai mu ɗauko mu gaya manzo Allah sallama ya alwala. Wannan shi zai zo da mu gaba na biyu. Gaba na biyu shine hadisi ingantacce cikin hadisan da malaman hadisi suka rawaito dangane da hadisan da suka yi koyi da ko suka koyar da siffan alwalan manzo Allah sallama, malamai sun ittifaqi ba hadisi kama hadisin Humran maulan Usman Ibn Affan. Humran bararren bawa ne na Usman dan Affan, Allah ya kara mishi yarda. Ita ce hadisin da kuma zan dogara da ita a lokacin da zan mana magana akan siffan alwala irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ita sai na zo bayanin ta aikace da kuma bayanin ta a zance na ɗauko hadisin mu dubi ta. Na biyu, ko in ce turke na biyu cikin tarakun da in su ne ƙarke za ka waye gari ibadar da za ka yi na sallah da alwala Allah ya karɓa, shine hadisin Abu Huraira, wanda hadisin ya kamata a ce duk lokacin da za ka yi alwala to ya rinka bijiro maka. Ina so mu gane wannan sirrin ne, ina so mu gane wannan formulas ɗin ne, ta yadda in ka riƙe waɗannan formulas to duk abin da ka ji na tagomashi da falala na manzo Allah ya ce wanda ya alwala zai samu kaza, zai samu kaza, insha Allah ina cikin kana ciki. Farko wani hadisi ya kamata mu riƙe? Hadisin Humran, zan bayani a kanta. Hadisi na biyu cikin hadisin da nake so mu riƙe shine hadisin da isnadin ta tuke zuwa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah, da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wailul lil a'qab minan nar. Dame da narkon azaba ya tabbata ga dukkanin wanda zai alola amma kuma ya rinka barin lum'a a tare da alolan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wailun, dame da narkon azaba da wani fadama cikin fadaman wutan jahannama ta tabbata a kan shi. Waye? Wanda ya zo ya yi alola bai damu da ya cika gaɓoɓin alola ba, bai damu da ya cika wajen wanke gaɓoɓin alola ba. Ya zama lokacin da za ka yi alola, ka yi alolan amma kuma akwai luma a hannunka, akwai luma a fuskarka, akwai luma a bakinka, akwai luma a ƙafanka, akwai luma a wajen shafan kunnenka ko shafan kanka. Wannan narko ne da ya kamata a ce duk lokacin da ɗaya daga cikin mu za mu yi alola, mu tuna wannan narkon hadisin, da haka sai mu tsoraci lokacin da za mu yi alolan, mu yi alolan kuma a waye gari bayan mun yi alolan tasgaro da matsala ya samu ya biyo alolan. In hakan ya faru, to ka sani ba duk abin da ka ji na falala da darajar kyautata alola ba ka ci. Na biyu, barazana ne cikin barazanan da cewa a ranar tashin alkiyama ko da za ka waye gari ka ganta a gidan aljanna, to ana tsoron kila sai ka je ka yi wani pre-NCE ko pre-ND a gidan wuta. Don sai ka je ka ƙonu tsawon shekarun da ka yi na tobarta alola, in ka ƙonu daga nan sai a je a wanke ka ma'ul haya, daga nan sai a kai ka gidan aljanna. To muku ba fatan mu wannan ba, fatan mu mu shiga gidan aljanna ba tare da hisabi ba. In ma da hisabin muna roƙon Allah ya mana sauƙaƙa mana wajen hisabi. To amma ba za mu samu haka ba sai in mun ne, sai mun ɗauki alwalan ko mun sanya ta a yadda aka ce a sanya. Wannan yake nuna mana turki na biyu cikin tarakun ne riƙe alola da gane alola da fatan alola na da naka ya cika shi ne duk lokacin da zan yi in tuna wannan hadisin, ta yadda duk lokacin da zan alola in ƙoƙari na cika alola ba tare da wani tasgaro ya biyo bayan alola. Turke na uku wanda yake shine turken ƙarshe, shine lokacin da zan ibada in yi ƙoƙarin kyautata niyya Da ƙoƙarin iyayina wajen duk abin da zan yi wajen kyautata alolan hadisin Humran da za mu ji, da tsoratarwa da bin a hankali a dukin da bin dikin dikin wajen kar in faɗa hadisin Abu Huraira, to ya zama in yi shi cikin ilimi ba cikin jahilci ba. A lokacin da muka cika waɗannan ƙa'idoji ƙwara uku, to ana fatan duk abin da yake da alaƙa da kyautata alola da abin da Allah ya alƙawari za a samu na falala da daraja a hadisai da muka ji a wancan littafin, muna fatan insha Allah za mu haɗu a ciki. Wannan ita na kira a matsayin ita ce kaman ka iya cewa shimfiɗa dangane da ɓangare na farko da za mu yi a wannan zaman. Abin da ya rage min shi ne ɓangare na biyu. Ɓangare na biyu shine sifan alolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na ce, duk abin da zan karanta mana a sifan alola zan karanta mana ne a ruwayar Humran Maula Usman Ibn Affan. Zan iya yiwuwa ko zai iya yiwuwa a cikin ruwayar in shiga wasu ruwayoyi waɗanda yake kila ba suna cin Humran, suna cin hadisin Humran ba ne. To amma dai ka gane asalin tushen ina na dasa zan yi karatu, zan yi magana a kai, shine zan dasa ne a hadisin Humran. Kila na iya ɗauko wasu ruwayoyin da suke da alaƙa da wannan, da kila ba sai na faɗi isnadin inda maganar sahabban suka yi ko maganar isnadin ya take ba. Sai in ce mana Humran ɗaya ne daga cikin tabi'ai kuma ɗaya ne daga cikin waɗanda suke na gaba-gaba wajen Sayyidina Uthman. Wata rana sashi daga cikin tabi'ai da ƙananan sahabbai suka zo wajen Sayyidina Uthman suka ce, ka koya mana yanda alolan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Sai Sayyidina Uthman ya ce a zo mishi da abun alola. Da aka zo mishi da abun alolan, sai ya aikata alolan a aikace, wanda yake za mu yi shi a aikace, amma ga sharhin gundarin abin da za mu yi aikace kamar haka. Dukkanin wanda ya zo zai gabatar da ibadan alola, yana ɗaya daga ciki akwai wasu ladubba da ya kamata a ce ya riƙe da shi, abubuwan da suke mustahabbai ne ba wajibi ba. Na ɗaya daga ciki, malamai suka ce fuskantar alƙibla lokacin alola. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da malamai suka ce yana cikin abin da mustahabbai ne wajen alola, shine duk lokacin da za ka yi alola ka ƙoƙari in so samu ne ka fuskanci alƙibla. Ka zo za ka shiga masallaci kai sallah, a gidanka ne za ka yi sallah, to yi ƙoƙari ka fuskanci alƙibla. Wasu malamai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin mustahabbi daga cikin mustahabban yin alola. Sannan na biyu, yana ɗaya daga cikin mustahabbi cikin mustahabban alola, in so samu ne kai alolan a abin da yake mazubin da yake bakin shi a buɗe yake, kaman ƙwarya ko kwano ko bokiti, ba kaman butan ma a yanzu ba. Ba amma idan ya zama a buta ne, shi ma ba wanda zai ce maka babu nasi da dalilin da ya nuna mustahabbancin haka. Amma ruwayoyin da suka zo dangane da alola da yake fitowa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai, galibi ya fi zuwa a abun alolan da yake yana da buɗaɗɗen baki. Sannan na uku, cikin abubuwan da malamai suke ƙirga shi a matsayin mustahabbai na alola, wanda in mutum ya tattara ana tunanin alolan shi zai daraja, shine ya zama ya yi alolan a wajen da yake mai tsarki ne, mai tsarkakewa. Ma'ana kar ya je ya alolan a wajen da yake akwai ƙazanta ko kuma akwai wani abu da yake da alaƙa da ƙila zai takura ko ya takura a lokacin da yake alolan nashi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin mustahabbai da in mutum ya kiyaye zai ƙara ɗaga darajar alolan shi. Na biyu, idan mutum ya zo zai alola, nassin hadisin manzo Allah sallama ya tabbatar da sunnanci da mustahabbancin in mutum zai alola ya ce bismillah. Wannan shi a sunna, ba Bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, bismillah shi ake faɗawa, shi ake faɗa, ake karantawa a lokacin da mutum ya zo zai yi alola. Don haka mutumin da ya zo zai alola ya shirya ya zo zai alolan, mataki na farko da ya kamata ya fara ɗaukan makakan shi shine matakin niyya. Ita ko niyya bijiro da ita zai. Sannan mataki na biyu, ko in ce ladabi na biyu, shine faɗin bismillah, basmala kenan a lokacin da mutum zai yi alola. Sannan mataki na uku shine sai mutum ya kintsa ya gyara. Misali, in ya zama yana sanye da rigan da ta zama ta wuce wurin da za a wanke ne, To an so tun kafin ya alolan ya yi ya kintsa ya shirya kamar haka kenan. Wannan shi zai sa a lokacin da ka kintsa wajen alolanka, ka kintsa irin yadda na kintsa, na farko zai baka abu biyu. Abu na farko, mai jinka da kallonka zai hango ka ya maka tunanin, eh lallai kai alolanka alola ne, za ka yi alola irin na sunna, ba alola irin na alolan da take bata fito a gurbi da gwadabe irin na sunna ba. Misali alolan 'yan Shi'a, su ba sa ne lokacin da suka zo za su yi alola ba sa wannan. A cikin aƙidar Shi'a da addinin Shi'a shine alola an zo yi ba a wanke ƙafa. Me ake yi ƙafa? Shafa ƙafa ake. Wannan mas'ala ce wanda yake suke roɗuwa da su 'yan addinin Shi'a, kuma da yawa sukan bi su ruɗar da da yawa daga cikin ɗalibai waɗanda yake ba karatu ne a tare da su ba. Suna buga mutane ko suna buga ƙwaƙwalen mutane da wani shubha da ƙila idan dama ya ba mu, Allah maɗaukin sarki ya raya musu sha me sunan shi, mun ɗaura darasi bayan sallah, Allah ya raya da imani da lafiya, za mu yi magana akan shubha kuma mu daki wannan shubhan da suke ijewa da nasosa ta Alƙur'ani da sunna. Sannan na biyu, idan 'yan Shi'a za su yi alola, abin da suke ba wa ya su ya su fatawa, idan ya zama ƙila misali ka iya cewa hannun rigar a haka yake, to abin da suke ba su fatawa kawai shine idan mutum ya zo wanke hannu shine kawai a shafa nan, kawai sai mutum ya shafa nan ita hannun rigan, shikenan ba sai ya wanke ciki ba. Wannan abin da suke ɗora mutanen su a kai ke. Ranar Juma'a ina Soba, na yi huɗubar Juma'a kuma na yi muhadara bayan sallar la'asar na mata a cikin garin Soba. A cikin tambayoyi da na samu akwai wata wanda ta zauna a wajen tana auren ɗan Shi'a shekarar ta 10. Cikin tambayar da ta fuskance ni ta gaya ma akwai wannan matsala. Shekara 13 tana alola a haka, shine yanzu ta tuba ta dawo sunna, yanzu ya za ta yi, ya maganan alolanta? Na fito da wannan ne ka gane yana cikin littattafansu ko yana cikin abin da suke ɗora mutane a kai. Ita wancan ga can shekara 17 sun ɗaura ta a kai, sai da Allah ya taimake ta ta tuba ta dawo ta farkin sallah, shine take faɗin irin wannan akan ya za ta yi dangane da ibadanta. Kaga a lokacin da ka kwaɓa riganka haka, yana cikin mustahabbai na shiri da kintsi. Mai sauraron ka da ganin ka zai tunanin eh lallai ko ɗan bin tafarkin sunna. Sannan na biyu, kila in alwal in kana da hula sai ka cire hulanka, kaga wannan yana nufin shiri ne da kintsi na me na alwala. Bayan nan sunna ne da mustahabbi da in ka zo za ka yi alolan sai kai ne kamar yadda muka sani, gaban da ake fara wankewa na farko su ne hannaye. Za ka wanke hannunka tare da cuɗawa da cukurkuɗawa a lokacin da ka zo za ka yi ne za ka wanke hannu, tare da lura da tsaitsefe yatsun hannu, tare da lura da duk inda ya kamata a ce ruwa ya kai kuma cuɗawa ya kai a wajen wannan wanke hannun. Wajibi ne kai ƙoƙari ya zama ka yi iyayenka wajen ya zama hakan ya faru. Bayan ka gama wannan, za ka sake ɗibo ruwa don kuskuren baki da kuma shafa ruwa. Akwai fahimtar maganganu malamai guda biyu. Fahimta na farko shine rabawa tsakankanin kuskure baki da me da shaƙa ruwa. Wannan akwai magabatan da suka tafi a haka. Irin ta ne kuma galibi a mazhaban mu ta Malikiya aka tsayi a kai. Ma'ana sai ka gama kuskuren baki guda uku, sai ka shaƙa ruwa ka face guda uku. Wannan akwai magabatan da suka tafi a haka. Akwai magabatan da saɓanin mazhaban mu ta Malikiya da kuma mazhaban da muka ɗoru ko aka ɗora mu a kai da galibi daga cikin littattafan da ke hannunmu a tare da mu, shine kuma mazhaba ta jumhur, da cewa da kuskuren baki da shaƙarwa da tacewa haɗin su ake yi da kamfata ɗaya. Za mu zo za mu yi aikace. Shi kuma dan da siga biyu. Wannan ɗin zai zo maka da ruwa da siga biyu. Wancan siga na farko da fahimta na farko, kuskuren baki za a gama guda uku, sai ka shaƙa ruwa ka tace guda uku, duka ruwan daban-daban, kamfata daban-daban. Kun gane magana?
Kaga za ka yi aiki shida kenan. Fahimta na biyu shine da kuskuren baki da shaƙa ruwa da tacewa duk a lokaci ɗaya za ka yi, kaga za ka yi kamfata uku kenan maimakon shida. Ita ma ɗin akwai wajahi biyu na gabatar da ita da yanta, in muka zo ta a aikace za a gani. Mun gane magana? To sannan gaba na uku a wajen wankewa shine wanke me? Wanke fuska. Saɓanin malamai iri biyu. Saɓanin mazhabin mu ta Imam Malik suka ce tsawon fuska shine daga inda mahudan mafaran gashi yake nan kenan, tsawo kenan, har ya zuwa nan. Ina sunan nan? Haɓa ko? To shine tsawon me? Tsawon fuska. Faɗi kuma fa tsakanin kunne da mene? Da kunne, haka kenan. Mazhabar mu ta Malikiya ce. Sashi daga cikin malamai suka ce a'a, tsawon fuska shine daga nan shine mabuɗan gashi, mafaran gashi ko zuwa nan gurin. Zuwa ne nan gurin. Abin da ya nan wannan wani hukunci ne na daban, za mu zo mu magana a kan shi. Kaga shine tsawonta daga nan zuwa nan, kaga tsawon ne haka har ya zuwa nan. Faɗin shi kuma duk sun yi ittifaki shine tsakanin kunne da mene? Da kunne. Mun gane magana? Sai kuma wanke mai hannu. Duk ittifaƙin malamai shine in da ka zo wanke hannu za ka fara daga nan ne zuwa me? Zuwa nan. Me sunan nan? Gwiwar hannu kenan ko? Daga nan haka za ka fara. Kaga abin da muke ɗauka da in mutum ya zo wanke hannu kawai ya haka, ya haka, ya haka, wannan kuskure ne, kuma ba shi ake kira da cikakken alolan da zai shiga cikin alolan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar, kuma wancan falala da darajoji ake samu a cikin ba. Mun gane magana? Sannan haka hannun hagu shi ma in ka zo daga nan za ka ɗauko ta har ya zuwa ne, har ya zuwa gwiwar. Mun gane magana? Sannan gaba ta biyar haka ne shine wanke ne ko in ce shafan kai da shafan kunne. Mazhaba biyu, mazhaban mu ta Malikiya sun zo akan maganan ka iya rabawa. Ka sa hannu ka dangoro ruwa don shafan kai, sai kuma ka sake sa hannu ka dangoro ruwa don shafan kunne. Wannan a ita muke kai mu yammaci na Afirka da cewa mu mazhaban Malikiya haka muke. Amma jumhur da abin da dalili ya fi tsayuwa a kai da fahimta na ashabul hadith da hadisan da suka fi inganci cewa ɗiban ruwan da ko taɓar ruwan da aka yi don shafan kai shi ake haɗawa da mene, a haɗe da shafan kunne duka da me, da taɓa ruwa guda ɗaya ba tare da an samu ba. Mun gane magana? Sannan na ƙarshe na nawa kenan? Na shida shine wanke me? Wanke ƙafa. Wanke ƙafa kuma mutum shi ma zai wanke tare da tsatsefe yatsun shi na ƙafa, tare da kuma ɗago wannan ruwan har ya zuwa ya taɓi idon sahu, in ma ya wuce idon sahu ba matsala ba ne, kuma tare da lura da mai da hankali kamar yadda ruwan ke kwarara ake cuɗa tudun ƙafanka, to ya zama haka ya kwarara a cuɗa ne ƙasan ne ƙasan tafin ƙafa. To Allah mun gane wannan? Wannan shine bayani a karanci a dalilin hadisin Humran a kuma maganganu da yake da alaƙa da alola. Me zan ƙara mana da shi kafin mu fara aikace? Abu biyu. Abu na farko shine wajahi da kaifiyan yadda ake alola. Nassin hadisi ya tabbatar da manzo Allah sallama anta ya tabbata a hadisi ingantacce ya taɓa yin alola ɗaya ne, ya taɓa yin alola biyu biyu, ya taɓa yin alola uku uku. Sannan nassin hadisi ya tabbata an samu wani lokacin manzo Allah sallama ya saba a adadin alola. Misali, ya kuskura wanke hannu sau uku, ya wanke kuskuren baki da shaƙarwa da tacewa sau uku uku, ya wanke ido sau uku, amma da ya zo wanke hannu sai ya sau biyu biyu, da ya je wanke ƙafa kuma sai ya sau ɗaya. Allah ya sa kun gane wannan ruwaya. Izan ne magana akan ruwayoyi guda huɗu kenan.
Ba haka ba ne? Na magana akan ruwaya guda huɗu. Ruwaya na farko uniform kai ɗai ɗai. Ruwaya na biyu uniform kai nawa? Biyu biyu. Ruwaya na uku gaba ɗaya kai uku uku. Ruwaya na huɗu ka iya sabawa a adadin. Kun gane ko? Malamai suka ce wanki na farko a lokacin da ka zo ka alola, wankewa na farko wannan wankin wajibi, wankewa na biyu wannan wankin sunna ne, wankewa na uku mustahabbi ne. Mun gane magana? Shi yasa aka samu a wata ruwayan aka samu saɓanin adadi a ruwayan da ƙila za mu iya zuwa mu ji koko ma je ta ƙila a wani majalisin da ba wannan ba. Na biyu, ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an samu idan ya yi alola wani lokacin yakan sa hannun shi ya ɗan ya kora ruwan da yake hannun shi. Mun gane magana? Misali sai ya ɗan kamfato ruwan haka ya ɗan kokkore haka, an samu a haka. An samu akwai lokacin da idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alola yakan samu tawul ya ne ya share danshin ruwa da ya shafi hannun shi da fuskan shi. Wannan an samu. Na uku shine ya tabbata cewa bayan gama alola akwai addu'a da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ruwaya biyu ko uku. Ruwaya na farko faɗin shi da in ya gama alola yakan ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yakan ƙara a wata ruwayar da Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Ruwaya biyu ke. Allah ya sa kun gane ruwayoyi. Ruwaya na farko in ya ce ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu yakan tsaya. Ruwaya na biyu bayan ya ce wa ashhadu anna muhammadan sai ya ce Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Kakka ce min to waja'alni min ibadika salihin fa da aka kawo, sai in ce maka ruwayan ƙarawa da waja'alni min ibadika salihin ba ta inganta ba. Haka malamai suka ce tsaya a guda biyu shi yake. Ruwaya na uku shine an samu cewa manzo Allah sallama in ya idar da alola wani lokacin yakan yi kafaratul majlis, ya ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Waɗannan su ne ruwayoyi da suka zo dangane da addu'a da ake yi da zikiri da ake yi kafin alola da kuma bayan gama alola. To wannan na iya cewa na tumfaye zamana na bayanin da ya kamata in yi. Illa an fito da abin da abu za a fito da shi. Na'am. Zai sa mai alolan a zaune. Mun gane ko? Mu ɗauka duk abin da ya kamata a ce na yi mana a karatu, yanzu na zo zan dawo zan fara daga farko. Ta yaya? Shi ne na zo a haka, yanzu an kawo min ruwan alola kamar yadda yake ga shi a gabana. To yanzu don kintsawa da farawa sai in ce yanzu zan fara shirin alola, ina ce na aje me hulana, sannan kuma na shirya domin wanda zai kalla alolan ya gane ga kalan alolan da zan yi, wanda ne mana sharhi a baya. Kun gane ko? To mu ɗauka duk na gama wannan da tanaji da shiri na abin da ya kamata a ce na wanke da inda ya kamata a ce ruwan ya tafi. Dalili cikin dalili ƙila an bani ruwan abin da zan amfani da shi abu ne wanda yake mai mene, mai rufaffen baki. Don haka ban da buƙatan yanzu in fitar da wani ruwa na ibadan tsaftace hannuna. Saɓanin idan ya zama abin da zan amfani da shi abu ne mai buɗaɗɗen baki, kaman ƙwarya, kaman kwano, kuma ƙila na zo da hannuna da datti, to a nan gurin ba ladabi ba ne kawai in fara tsoma hannuna. Mun gane ko? Sai in karkata a karon farko in zuba ruwan sau uku domin wanke hannu da kuma tsaftace ne hannuna. Daga nan gurin abin da ya rage ko zai rage na sauran wanke-wanke da zan yi, to sai in tsulmiya hannuna a ciki. Mun gane magana? To amma tunda buta ne ke tare da mu, abu ne wanda yake mai ƙullalle ko mai ƙuntataccen baki, ba mu da buƙatan wannan. Mun gane magana? Don haka idan na zo duk na gama waɗancan ladubban da na karanta mana a wajen karatu, to sai in ce bismillah.
Abin da ya kamata in faɗa kenan, kamar yadda ce ba Bismillahir rahmanir rahim. Zan zuba ruwan a hannuna kamar yadda gashi, sannan in fara gudanar da wanke me hannuna na me na dama, saboda hadisin da ya tabbata daga manzo Allah sallama, manzo Allah sallama yana son damantawa a wajen tsarkin shi da sanya takalmi da dukkanin sha'anin shi. To idan na zo sai in fara ne tsaftacewa da wanke hannun dama, tare da lura da inda ruwan zai kawo, sannan kuma tare da lura da wanke saƙo da lungu na me na yatsun. Sai in tafi, wannan shine wankewa na biyu. Zan sake cakuɗawa, sannan kuma in lura da me wanke ita gaba ɗaya hannun da inda ruwan zai kawo, sannan da alaƙa da cuɗawa da isar ruwa da wanke tsakankanin yatsuna. Biyu kenan ko? Wannan shine sai mu ce na nawa? Na uku. Shi ma ta zama da irin wannan ladabin. Kaga a wanki na farko suka ce wajibi, a wanki na biyu suka ce sunna, a wanki na uku suka ce mustahabbi. Wannan yake nuna maka ashe yawan cukuɗawa da kai, ka ɗauka ƙila misali a wanki na farko ka yi sakan 5, to wanki na biyu ka iya sakan 3, a wanki na uku sai ka iya sakan 2 ko na abu makamancin haka. Asali me ake so shine cuɗawa da kuma isar ruwa akan wannan gaban da aka ce ka wanke. Mu ɗauka yanzu shikenan wannan mun gama me wankin mu na hannu. Sai mu je wanki na biyu, shine wankin kuskuren baki da kuma shaƙarwa da tacewa. A ɗazu na faɗa mana ruwaya biyu, ko dai ruwayan ai duka ukun kamar yadda muka saba, mun gane ko? Ai uku a gama na baki uku, sai a je ai kuskuren baki da shaƙawa shi ma uku, kaga shida kenan. Ruwayan mu kenan ta gida ta Malikiya. Ko kuma mu ɗauki ruwayan jumhur wanda yake kuma ashabul hadis suke kai, kuma dalilai ya fi ƙarfi a kai, shine dukkan su mu haɗa su lokaci ɗaya. Kamar ya sai in ce kamar haka kenan. Ita akwai ruwaya biyu na yanda ake yin ta. Ga ruwaya na farko. Kun gane magana? Kun ga ɗaya kenan. Kun ga nawa kenan? Biyu kenan ko? Nawa kenan? Uku. Wannan yake nuna mana lokacin da na zo wanke hannu na sa hannu, malamai suka ce kuskure ne cikin kurakuran alwala in ka zo ka sa hannu, saboda almadmada ake ba aswak ba. In aka zo alwala ba a sa hannu. In kana so kai aswaki to tun kafin kai alwalan ka fara alwalan sai ka sa aswaki ka yi, ko kuma ka sa hannunka ka wawwanke ka wawwanke sannan ka fara alwalan. Amma aka fara alwala kuskuren baki ba a sa yatsa, kuskurewa ake, zuba ruwan ake a baki, a kai komo a kai komo da ruwan ko ina da ko ina, sai a zubar, sannan sai a mene, sai a shaƙa ruwa, sai a fyaci. Mun gane magana? Wannan shine hanya na farko. Hanya na biyu da wasu malamai suka ce shine in ka zo da kuskuren bakin da shaƙar ruwan duk zaka haɗa. Mun gane? Sai ka fitar da ruwan. Lokacin da kake zuba ruwan kuma ya wuce hanci sai ka ɗaya kenan. Mun gane ko? Biyu, uku. Kun gane bambancin wancan da wancan? Malamai suka ce haka ake. Ala ayyi halin duk wanda ka yi, ka iya ɗaukan hanya ta farko ko kuma hanya ta biyu, amma dai mu sani mu gane ya kamata mu faɗi wannan a karatu na ɗazu ban faɗa ba, ba a sanya yatsa a lokacin alola. In za ka yi wannan ka yi tun kafin ka fara alolan, ko kuma ka sa asuwaki ka yi kafin ka fara alolan sannan sai ka yi alolanka. Gaba na uku cikin gaɓoɓin da za mu wanke shi ne mene? Daga nan sai wanke me? Fuska. Shi wajen wanke fuska ana so a sa hannu biyu, mun gane ko? A lura kuma ta yanda za a wanke kuma a cakuɗa shi a cuɗa shi kamar haka. Kaga wannan duk na ɗaya muke yi, kun gane ko? Sannan na biyu ya zama shi ma a haka, tare da lura da farkon asalin gashi da kuma kaiwa matuƙa a wajen ƙarshe, sannan kuma da bi Tsakankanin kunni, daga kunni zuwa kunni, sannan da lura da abin da yake da alaƙa da saƙuna da lungun da yake fuskanka. Biyu kenan ko? To sai ya zama wannan shine na uku. Kun gane ko? Sai ya zama shine na uku a wajen wanke fuska. A nan gurin ruwaya ta tabbata cewa malaman fiqh suka ce dukkanin wanda ya zama yana da gemu mai yawa, mai kauri, to a nan gurin an so bayan ya gama ukun nan, to sai ya ɗibi wani ruwa na daban, sai zuba gemun haka. Kun gane ko? Shikenan sai ya bar shi haka. Kaga in ka haɗa shi zai zama kamar wani abu mai huɗu huɗu kenan. To amma dai wannan ruwaya ita ma ta inganta. Mun gane magana? In kuma mutum ya zama bai da gemu mai yawa, kaga wannan ɗin da ya yi ta ishe shi, ta wadatar da shi, ba sai ya yi wancan ba. Sannan sai mutum ya zama ya wanke hannun shi, kamar yadda na ce ya fara tun daga kan saman yatsun shi, haka zai gangaro ya zama har ya zuwa gwiwan hannu. Ba a ce gwiwan hannu a ce dole nan ba, ba laifi ba ne in ya ɗan ƙetare, kaga ɗaya kenan. Sannan ya tafi na biyun, shi ma yana bi yana cuɗa yatsun, yana tafiya har nan biyu kenan. Sannan shi ma ya zo shi ma ya yi ta a haka ta yanda zai tabbatar da ba a samu wani abu da yake da alaƙa da lum'a ba. Haka ya zo hannun shi na hagu, shi ma ya yi wannan ladabin. Kun gane ko? Tare da lura da ita ma abin da ya shafi tsefe ɗan yatsu da cikar ruwa da shigar ruwa ta abin da yake da alaƙa da gaba da baya na abin da yake da alaƙa da hannun shi. Sannan ya na ukun shi ma dai akan wannan sharaɗin ya tabbatar ya cika shi a bisa sifa da yanayin da muka ji shi kuma muka gan shi a haka. Kun gane magana? Gaba na shida shine gaban da yake da alaƙa da shafan kai. Zai tuta kamar haka, mun gane ko? Mun ga ya tafi sai da ya kawo ina ƙeya, haka hadisi ya ce, sai ya dawo da shi daga inda ya fara. Daga nan sai ya sa wannan yatsan su zama sun shiga, ya yi ta tun daga sama, ya biyo, ya biyo, ya biyo, ya sa wannan kuma ya zama shi kuma ya tarbo ta ina, ta baya, ya sa ya cakuɗa, ya sa ya cakuɗa ta yanda shi ma za a tabbatar da ko ina da ko ina ne ruwa ya kai a lokacin da yake shafan kai nashi da kuma shafan kunne. Sannan sai ya zo gaba na nawa? Gaba na bakwai shine abin da yake da alaƙa da wanke ƙafa. Shi ma zai fara da dama, yana kula da lura da abin da yake da alaƙa da tsaitsefe yatsun shi, kamar yadda na ce yanda zai wanke sama haka ya alaƙa ya yi ƙoƙari wajen yanke. Kaga ɗaya kenan nan muka yi, sai mu sake haka a matsayin biyu kenan, mun gane ko? Biyu kenan. Sannan sai ya zama ya sake haka a matsayin nawa? A matsayin uku. To a lokacin sai mu ce mun gama wannan. Sannan shi ma ƙafan hagu mu ta mu fara kula da abin da yake da alaƙa da dama-dama, mun gane ko? Ƙasa da sama tsakanin ‘yan yatsu, kaga ɗaya kenan. Ga na biyun mu shi ma mu alaƙa da kyautatawa da lura da diddige, biyu kenan. Ga na ukun mu, sai mu yi shi a matsayin wannan shi ne zai zama na ukun mu. Mu lura da abin da yake da alaƙa da nan ƙasan yatsu, mu tsaftace shi, mu ɗauraya shi, mu kyautace shi, mu tabbatar da ruwa ya isa ko'ina, sannan kuma an cuɗa shi ya zama ko'ina ya cuɗu, ta yanda falalan da fa'idan da darajan zai cika, kuma dukkanin alƙawarin da muka ji na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi akan falalan cika alola da daraja da martaba da zai samu shi wanda ya wannan, domin ya zama mun samu mun cika baki ɗaya. Idan mutum ya gama alola da wannan sigar, Sai ɗaya daga cikin ladubban da muka kawo, ɗaya daga cikin ruwayoyi ƙwara uku cikin ruwayoyin da ake karantawa a lokacin da aka gama alola. Ganin ce ba laifi ba ne mutum ya sa hannun shi ya ɗan kore hannu ko ruwan da yake hannun shi, ko kuma ya sa tawul ya goge. Hadisi ya tabbata akan hakan, ba laifi ba ne don mutum ya yi haka. Sannan kuma sai mutum ya zama ya cike shi da abin da ya tabbata cikin nassoshi daga cikin addu'a da zikirorin da ake karantawa a lokacin da ya zama mutum ya gama alola, wanda mun karanta a wancan karatu namu na farko. Wannan shine kusan na iya cewa abin da ya sawwaƙa dangane da kaifiyan yanda alolan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake a aikace, wanda kamar yadda na faɗi mun dogara da asalin ruwayan Humran Maula Usman bin Affan da kuma sauran ruwayoyin da suke da alaƙa da shi, wanda yake shi muka yi shimfiɗa a baya. Wannan sai zama mun cike shi da bisa babin ya zama mun aikata shi a aikace. Fatan mu Allah madaukin sarki ya sa mun yi daidai, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.